One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce idan har ana so ya shiga tattaunawa da Rasha kan batun tsagaita wuta, dole ta daina yi wa ƙasarsa lugudan wuta. Ukraine na yaƙi ne domin kare kanta, sannan muna yunƙurin dawo da zaman lafiya a ƙasar. Muna so yaƙin nan ya ƙare, amma ita Rasha ba ta so a kawo ƙarshensa, domin har yanzu tana ci gaba da mana lugudan wuta. Daga makon jiya zuwa yanzu, aƙalla hare-haren jirage marasa matuƙa guda 1,050 Rasha ta yi, sannan ta jefa mana bama-bamai kusan 1,300 da makamai masu linzami sama da 20, duk domin lalata biranenmu da kashe mutanenmu. Idan ana so mu fara tattaunawa, to a daina yi wa mutanenmu lugudan wuta, in ji shi, sannan ya ƙara da cewa idan ana so a dakatar da Rasha, dole ƙasashen duniya su haɗa ƙarfi da ƙarfe, in ji Zelensky. Rundunar 'yan sandan Ukraine ta ce wasu mutane sun raunata a hare-haren Rasha a yankin Donetsk, sannan an kashe kusan mutum biyar a kudancin Kherson, sannan aka jikkata 13, ciki har da 'yan sanda da suka je ɗauko gawar wani dattijo. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.